Bari ki daina ci abincin da abin shan da zaki daina sha, matuƙar baki daina waɗannan mugayen ɗabi'u ko wasu al'amura wanda suke ta'allake da jawarish ɗinki, ma'ana gaban jikinki, gurin aikata laifuka ba, to Allah ba yi da buƙatar ki bar wannan. Kamar an ce kenan azumin kin nan, wannan rashin cin da rashin shan da kika bari ba yi da amfani, saboda baki kauracewa abin da Allah da manzansa suke so ba. Sannan manzon Allah ya yi hani da cewa ko ya ba ma wa mai azumi umarnin cewa idan ya kasance ranar to kar ya yi fara, kar ya faɗi mummunan zance, kai har ma aka ce inda ma wani zai zage shi ko ya gaya mishi mummunar magana, to ya ce inni mar'un sa'im, ma'ana ni mai azumi ne, ni mai azumi ne. Kaga kenan kamar ana nuna cewa shi sifan mai azumi ma aslan ba a san shi da faɗa ba, ba a san shi da faɗan kalmomin da ba su dace ba, ko da an gaya mishi haƙuri yake idan ne, domin ya san cewa yana cikin wannan ibada mai daraja, wannan ibada mai girma. Da haka yar uwata musulma, ki ƙoƙari azumin ki ya siffantu da cewa ba wai kawai dakon yunwa da kishirwa zaki ba ki riƙa tozarta ibadar azumi da gabanki. A'a, ya zamanto gabanki gaba ɗaya su amsa cewa azumi ake yi, sannan kuma jikinki shi ma ya san cewa lallai kina cikin wani yini ne mai falala ko ibada ce mai daraja.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Sannan kuma a nan ya kamata malama mu sake kira ga su 'yan uwa mata cewa a ɗauki cewa wannan Ramadan da aka shigo wata makaranta ce. Idan har aka koyi kame halce, babu wa'annan maganganu da suke miyagun maganganu, ba su da daɗin ji, a zage abin da bai da kyau. Sannan aka kame halce, ko da an tsokani mutum a nassin hadisi da kika kawo mana wanda ya gabata na cewa to mutum in ma an tsokane shi, shi kada ya mai da baki ya tacen baki, a'a, ya ce ina azumi. In har mutum ya koya haka ya kuma tafi da shi a tsawon kwana 30, la'alla ana sa ran yar uwa za ta samu kanta, za ta samu wata natija ko wani sakamako mai kyau, wanda ko bayan Ramadan ne aka zo mata da gulma za ta iya cin wata zuma da gulman ke ki ji tsoron Allah fa babu kyau yi da mutum. Sannan in aka tsokane ta sai dai ta ce Allah ya baki haƙuri, ko kuma ni ban da lokacin da zan tsaya ina faɗa da ke da dai sauransu.
Sosai sosai sosai.
Gaskiya ne. To a nan ina ganin malama za mu iya wucewa gaban mu ta gaba, ita ce gabar sallar dare, wanda kullum mun sha a maimaitawa a cewa idan shari'ar musulunci ta koyar da abu, to in ba tokaciya aka yi ba ana nufin duka biyu, ma'ana mata da maza. Sannan nasosa da dama suna kwadaitarwa akan sallar dare. Allah yana ma annabi umarni a cikin suratul Isra cewa a cikin dare kuma ka samu wani lokaci ka yi sallar nafila ta dare. Sannan kuma sallar nafila idan ana yin rawatib aka tabbata akan su, ana iya samun gida a aljanna da dai sauran falala da suke da. Ina ganin malama yan uwa mata su ma suna da lokacin da za a ce sun ware sun gudanar da wannan ibada ta sallar dare. Wani shawarwari kike da, wani jan hankali kike da akan a samu lokaci musamman a wannan wata na Ramadana, musamman goman ƙarshe da suke tunkaro mu, a ya kamata a ce mata sun yi wajen ribatan a lokutan su na dare da yin salloli?
Na'am malam, kusan bayanan da kuka yi su ne kusan kamar za a ce mabuɗi magana akan abin da ya shafi sallar dare, inda kuka faɗa cewa idan umarni ya zo a shari'a, matuƙar ba wai an keɓance a wani jinsi mu'ayyan an ce shi ya shafa ba, to kamar ya shafi kowa ne. Masha Allah, ɗazun nan ina dai shirin da aka gama kafin wannan, malam Habib ya yi magana a kan tilawa cikin ya taɓa abubuwa masu matuƙar muhimmanci da ya magana akan yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzo sallallahu alaihi wasallama wurin raya dare da wurin yin sallah da karatun alkur'ani da neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Ya yi maganganu masu matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce dukkan mu mun yi ƙoƙari mun yi amfani da waɗannan shawarwari ko waɗannan zaɓin da malami, Allah ya saka da alkhairi. Da haka yar uwa mace, yana da muhimmanci mu sani cewa sallar dare ɗinnan ibada ce mai daraja, ibada ce da ba kowa, subhanallah, ba kowa Allah yake yi wa tawfiki da ya dage ya samu ya rabauta da wannan. In kika ga Allah ya sanya ki cikin masu kwaɗayin sallar dare har kika kai da kina tashi ki yi ta, to ki tabbatar cewa insha Allah Allah yana nufin ki da alkhairi, domin ba kowa ba ne da yake samun wannan damar a rayuwa. Da haka in har kina da wannan kwaɗayin a zuciyarki, to watan Ramadana, yanda malamai suke gaya mana, kamar wata makaranta ce dama kika shigo. Makaranta ce ta tarbiyyar kai, makaranta ce ta ki ƙara haɓaka imani, makaranta ce ta koyon ibada, makaranta ce ta ƙoƙarin barin munanan abubuwa da kuma koyon kyawawa.
Da haka a waɗannan kwanuka masu daraja, dukkaninsu ayyaman ma'adiyat, ma'ana kwanuka ne ƙididdigaggu, kamar wata daura ce kika shigo yar uwa da zaki ƙoƙarin ki saba ma kanki wata ibada wadda da ba kya yin ta kafin azumi, ta yadda za a yi fatan idan wata Ramadana ya fita za ki ci gaba da ɗorawa a kanta. Muhimmancin sallar dare yana da matuƙar yawa a cikin addinin musulunci, musamman in muka yi duba a cikin waɗannan kwanuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya sallaci dararen kwanukan azumin Ramadana, to insha Allah yana mai imani, yana mai neman lada a gurin Allah, to Allah zai gafarta mishi laifukan shi da suka gabata.
Na'am. Na'am.
Dukkaninmu masu laifi ne, bani Adam kul bani Adam khata'un. Muna da yawan kurakurai, muna da zunubai masu tarin yawa, muna fatan Allah ya yafe mana. To wannan dafi din, ma'ana wannan burin da muke da shi na cewa Allah ya yafe mana laifukan mu, shine abin da zai ƙara ƙarfafa zuciyarmu gurin ƙoƙarin siffantuwa da tashi da sallar daren nan da sauransu.
Na'am.
A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha radiyallahu anha tana cewa yana tashi yayi sallar dare har kafafun shi su kukumbura saboda irin yanayin yadda yake tsawaita sallah. To shine fa wanda Allah ya ce ya yafe mishi abin da yayi, in ma yayi da wanda zai yi nan gaba idan zai aikata ma. Da haka mace ya kamata ta sani cewa a hukunci ko umarni na sallar dare har da ke a ciki, ba wai maza kaɗai ya shafa ba. Sai dai menene, akwai wasu hukunce-hukunce wanda suka keɓance mu, ma'ana iya jinsin mata. Kamar daga ciki akwai cewa mace za ta iya zuwa ta yi sallar dare kamar yadda ake yi a masallatai, idan har masallatai sun tanadi wurare na mata a keɓance da za a je a yi sallah, kamar sallar tarawih ko sallar tahajjud, za ki iya zuwa ki je ki sallah, amma fa idan kika yi a gidanki tafi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'u nisa'akum al-masajid, kada ku hana mata yanku zuwa ga masallaci, amma me ya ce wa buyutuhunna khairul lahun, gidajensu sun fi alkhairi a gare su.
Ƙwarai da gaske.
Da haka in kina ganin a gida za ki iya tashi ki sallaci dare, sallar tarawih ne a farkon dare ne ko kuma ƙarshen dare ne, kina da hadda ko kuma za ki iya ɗaukan alƙur'ani kamar yadda malamai suka ba da dama ga wanda bai haddace ba ki sallar ki, kina da ƙarfin gwiwar da za ki iya yin wa'innan adadin raka'o'in da sauransu, ke kaɗai to ki sallar ki a cikin gidanki, musamman a ɗakin ki, tafi miki alkhairi, tafi miki lada.
Na'am.
Amma in har kin san cewa a gida ba za ki iya jada cewa ki dage ba, to za ki iya zuwa masallaci, domin shari'a ba ta yi miki hani ga haka ba. Sai dai ne idan za ki fita ya zama wajibi ki kare kanki, ki wa kanki togaciya, ki wa kanki ka'ida yadda shari'ar musulunci ta zubo wa'innan ka'idojin na mace idan za ta fita, to ki yi ƙoƙari ki haka ta cikin shiga wadda take ta shari'ar musulunci, shiga wadda take bisa umarnin shari'a a kamilin hijab ɗinki, ba tare da yin amfani da wasu abubuwa wanda suke na fitina ko shari'a ta yi miki haramci da su ba.
Na'am. Za ta fita. Na jawo hankali. Na'am.
Domin tun a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam an ba mu labarin cewa mata suna zuwa masallaci wurin sallah, masallaci ko sallar asuba ko makamancinta, za ka gani cewa sun yi shiga wadda ba ma a tantance su saboda irin yadda suke yi wa jikinsu kirin. Gaba ɗaya suna sa kaya wanda ba sa nuna surar jikinsu, ba ma za ka gane wannan matar wane bace ba ko wannan wacce ce. To don haka karki fita kina mai kwalliya, karki fita kin sa turare, karki fita kin bayyana surar jikinki, karki fita kin sanya tufafi mai jan hankali ko mai kanshi ko wani abu makamancin haka, domin wannan duk yana daga cikin abubuwan da shari'ar musulunci ke miki hani a gan shi.
Na'am, sannan malama ina ganin na'am, bismillah.
Sannan idan za ki fita masallaci, to ki tabbatar kin samu izinin mijinki idan ke matar aure ce, ko majibincin lamarinki idan ya kasance cewa ba ki da aure ne, domin wannan yana daga cikin sharaɗin fita zuwa ko ma ina ne, ballantana kuma a ce za a tafi ne neman yardar Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Sannan a fitar ki ki ƙoƙari ki siffanta, ma'ana ki kulla niyyar cewa wannan abin da zaki kin yi shi ne domin Allah, kar ki yi shi domin al'ada. Wance ta tafi ya nima barin ta, wance tana zuwa tarawih, ke ba kya zuwa, sai ki ga ke ma bari ki ga yarima a sha kiɗa, a je a haɗu a masallaci dan ke ma a ce kina fitowa tarawih. Ki yi ƙoƙari ki tsarkake niyyar ki, domin innamal a'malu binniyat.
Na'am. Na'am.
Kyautatuwar niyya ita ce samar da ginshiki na farko na kyautatuwar aiki da sa ran karɓar shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Kuma cikin advantage ko a cikin alfanun da za a samu na zuwa masallaci da yar uwa ta jure ta je, ko da ko masallacin nan sawa'un raka'a 11 ake yi ko raka'a 13, so in dai ta tsaya ta yi sallah har liman ya gama tukunna aka watse, za a iya rubuta mata ladan kamar ta tsayi wannan daren A ki ɗayan shi.
Na'am. Na'am. Sosai.
Sannan kuma ko ba komai malamai suna ta nuna da mu cewa a kiyamul laili tana cikin hanyar kankara zunubi.
Sosai.
To don haka ko dai a dage a cika sharuɗan fita masallaci a fita, ko kuma idan fitan bai samu ba kada a gadan ana gida a yi kasala, a dage a yi ko da raka'a biyu ne ko huɗu ne da dai abin da ya sawwaka.
Sosai sosai. Haƙi gaskiya gaskiya. Abu dai mai matuƙar muhimmanci yar uwa malam ta sani cewa waɗannan dararen na raya na araya su ne, ba wai a zuba musu ido ba ne, ko kuma ko da ba a yi baccin ba a shagalta da wasu abubuwan da ba su da muhimmanci. Dai dai duk irin abubuwan da suke kanki na shagulgula, ki ƙoƙarin dai kar ki bari dai daren Ramadan, ma'ana tun bayan isha'i har zuwa ketowar alfijiri, wani abu wanda zai kara miki kusanci da Allah subhanahu wata'ala, wannan kan tabbas akwai kuskure kuma akwai hasarar lada a cikin shi mai tarin yawa.
Asara. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuma sannan malama, ina ganin ya kamata a ce musamman kwanakai 10 da suke doso mu na ƙarshen nan, tunda yau ana maganar azumi 16, to jibi gata za ku ji an fara daren 20 ko daren 21 ko kaza.
Na'am.
Kamata a ce tun yanzu yar uwa ta sa niyya, ko da ko ta dinga ribatan tun daga daren 1 ga watan Ramadan har yau, to ta sa himma cewa a kwanakan da za su zo nan gaba, kwanakai 3 ko 4 nan gaba, tana neman dacewa da daren Lailatul Qadr, wanda zan so a ce malama ko da a taƙaice ne ta ɗan yi bayani akan falalar wannan dare, ko da ba mu samu a dawowa mun ƙara yin wani shiri da malama ba dai tun yanzu ya zamanto mutane sun ɗan ɗauki wani abu da zai ƙara musu a ƙarfin gwiwa, wanda wannan dare a so da yawa ana samun shi ne a cikin ranakun mara ko ranakun wutiri.
Na'am. Sosai.
So malama, za mu so mu ɗan ji falalar wannan dare da kuma idan mutum ya dace da wannan daren me ya kamata a ce ya yi.
Na'am. To, kullum idan ni ina hangen abin da ya shafi azumin watan Ramadana malam, to ina kallon subhanallah kamar a kwanakin Ramadana suna ƙara tafiya, to ina ji cewa kamar a raina falalar shi tana ƙara ƙaruwa, domin muna ƙara kusantar wasu abubuwa ne, tsadaddun lokuta ne a cikin wannan wata.
Da yawa.
Yanzu kamar yadda kuka faɗa, watan Ramadana ya raba, yanzu muna fuskantar waɗannan darare guda 10 wanda muka sani cewa shari'a ta tabbatar musu da falala fiye da kowane darare na cikin shekara. Waɗannan kwanuka guda 10 falalarsu ta fi dukkanin sauran darare da suke a cikin shekara. Sannan kuma ƙari a cikinsu akwai dare ɗaya wanda yake shakundum, ma'ana falalar shi kuma ta kere kowane dare, wanda dukkanin wani musulmi na gari wanda yake fatan ya samu rabauta a lahirar shi, to ina jin a raina cewa tabbas yana kwaɗayin ya samu ya dace da wannan daren, ya samu ya ci yana cikin bayin Allah wanda za su sallaci wannan daren su samu abin da Allah subhanahu wata'ala ya tanada wa bayin shi muminai wanda suka nan dare na lada da gwaggwaban lada da rabauta a cikin wannan dare.
Na'am.
Da haka ya kamata a ce ‘yar uwa musulma, waɗannan kwanuka masu tsada da suke ƙara karatowa, na waɗannan kwanuka 10 na ƙarshe na watan Ramadan, to fursa ce, ma'ana wata dama ce ta musamman, domin Allah ya tanadar da gwaggwaban lada ga wa'inda suka na kwanuka 10.
Na'am. Dama ce.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan goman ƙarshe ta shigo ta cikin Ramadan, na Aisha tana ce mana shaddan mizar wa aiqaza ahlahu, ma'ana yana kamar a ce shaddan mizar, kamar yanzu a irin libis, ma'ana irin ɗabi'ar suturar da muke sa za a ce kamar mutum ya ƙara zage mazagin a wandon shi, zariyar shi, saboda irin kinaya ce da cewa waɗannan darare kawai ana amfani da su ne gurin tsayuwar dare da sallah, ba wani abu da ake shagalta da su a waɗannan darare sama da wannan. Wa ahya lailahu, yana raya daren shi, wa aiqaza ahlahu, yana kuma tashin iyalin shi, wanda mun sani in an ce iyali, to iyali da mace ita ce za ta fara shigowa cikin kalmar farko ta iyali. A shekarun ko keɓanta da cewa shi kaɗai ya sallaci waɗannan dararen ba, shi kaɗai yana tashin iyalin shi su tashi tare domin su yi wannan sallah ta dare, musamman a waɗannan kwanuka masu tsada. Da kuma a cikin wannan kwanan gashi nan muna da Lailatul Qadr, wadda malamai suka gaya mana cewa kamar yadda nasoshi na shari'a suka tabbatar cewa tana ɗaya ne daga cikin kwanuka, ma'ana mara na wannan wata, ma'ana na wannan kwanukan 10 ƙarshe.
Na'am.
Ma'ana misali za mu iya cewa kwanan daren 21, daren 23, daren 20, 27 da daren 29. Kuma daga cikin hikima da malamai suke cewa a cikin wannan dare Allah subhanahu wata'ala ya buɗe sha'anin wannan dare Domin ya kasance cewa bayi muminai fa ba wai kawai sai a wannan ranar za a kasance cikin bautar Allah. Wannan shi zai ƙara sa mutum ya ƙara sabawa da al'amarin na ibada. Inda an fito da ita an ce ga ta rana ɗaya, misali yanzu a ce 25, ma'ana ranar daren 25, shikenan wata idan ta tashi ke wannan sallar daren sauran dararen kuma sai dai a ci gaba daga inda aka tsaya, ba za a mai da hankali a gurin yin ibadar ba.
Sai kuma baɗin Allah ya kai mu wani Ramadan. Sosai.
Wanda kuma ita shari'ar musulunci na
Malama, wata ma in ta sai dai baɗin an ji wani Ramadan ɗin ta sake tsayuwar dare in ba sa'a ba, don za ta ce ai an gama dacewa. Idan aka ce an ayyana daren, misali mu ce daren 25 ne, to wata in ta tashi ta yi ibada da nafilfili, ta yi kuma sai Ramadan ɗin baɗi za ta sake yi.
Sosai sosai.
Na'am.
To kaga ita kuma tana daga cikin manufofin shari'ar musulunci. Ko yaushe shari'a so take ki tsira, so take ki rabauta, so take ki dace, so ake a koya miki kyawawan ɗabi'u. Da haka da al'amarin daren yake nan ana buƙatar kenan yau ki tashi, gobe ki tashi, jibi ki tashi. Lallai lallai dai yar uwata, karki wasa da wannan rana, karki wasa da wannan a dama da kika samu. Waɗannan kwanuka tsadaddu guda 10, to ki yi ƙoƙarin ki raya su gwargwadon ikon ki, gwargwadon abin da zaki, ba tare da kin matsanta wa kanki har ya zamanto abin ya taɓa lafiyar ki ko wani abu makamancin haka, ko kuma yau ki yi kura kanki da yawa, gobe kuma sai ki kasa yin komai. Tunda al'amarin daren nan a rufe yake, ba a sani ba. Da haka ki yi ƙoƙari ki yi tawazun, ki yi wa'innan kwanuka guda 10 dukkanin su su kasance kin raya su da dukkanin nau'o'i na ibada, amma dai mafiya matuƙar muhimmanci shine raya su da sallar dare. Sai kuma abin da na radiyallahu anha ta tambayar mana manzo sallallahu alaihi wasallam, take cewa ya rasulullah, ya kake ganin idan na wafaka, ma'ana idan na dace da ganin wannan dare na Lailatul Qadr, me zan faɗa a ciki?
Na'am.
Wace ibada zan aikata, me zan yi a ciki? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Na'am.
Da haka a cikin waɗannan darare guda 10, yar uwata, duk sannan daga daren 21 abin da ake buƙata ki yawaita maimaita wannan addu'a, ki koya ma yaran ki, ko da in dai yaro ya iya magana to ki yi ƙoƙari ki lakkana musu wannan kalmar, ai ta nanata ta a cikin waɗannan kwanuka guda 10, domin ba a san ba ne yaushe ne za a dace.
Gaskiya ne.
Afuwar Ubangiji muke nema, shafewar zunubanmu muke nema, gafarar shi muke nema. Da haka mu yi ƙoƙari mu amfani da daman mu.
Na'am.
Yawan surutu a waɗannan kwanuka ba namu ba ne ba, yawan hira, yawan chatting, yawan kaza, yawan kaza, duk mu aske shi saboda kwanukan sun ƙara ƙurewa. Waɗannan guda 10, inda ana maganar Ramadana kwana 30, to yanzu an zo magana ake ta kwanaki 10n ƙarshe.
Gaskiya ne.
Kuma a kwanakin 10n nan bil akhassi daren Lailatul Qadr. To ashe duka yanzu yau kamar yau muka fara azumin nan malam.
Gaskiya ne.
Ana cewa ɗaya, biyu, uku, yanzu yau gashi har mun zo wata ya raba, har mun shiga wani nisfu tani.
Haka ne. Biyu, ƙwarai.
To ashe kwana 10 ga min yawan rai kamar yau ce.
Gaskiya ne.
Kar ki kasance cikin waɗanda za su zo sai yau an ce an ga watan sallah, gobe idi, sai kuma a shiga cikin hali na hasara da nadama, ina ma na yi kaza, ina ma kaza.
Ƙwarai. Na dama.
Ko kuma ki kasance cikin waɗanda ki kwanta ki bacci ko ki raba dare kina chatin, ki ce bari zan tashi ƙarshen dare, bayan baki ɗauki guzurin hakan ba, da safen an tashi ki ji ana cewa ai an ga alamun wannan daren kaza kaza, sai ki tsinci kanki cikin hali na nadama da takaici wanda za ki ji yau da ma kina da abin da za ki bayar a da miki da waɗannan awanni.
Na'am.
To kar ki ba wa shedan dama ya ci galaba a kanki, kar ki ba wa zuciyarki dama ta tankwara ki zuwa ga abin da kike so.
Na'am.
A'a, ki faddala abin da Allah da manzansa suke so. Ki ƙoƙari ki dage, ki ƙoƙari ki yawaita sadaka, ki ƙoƙari ki yawaita salloli a cikin waɗannan darare, ki ƙoƙari ki yawaita ambaton Allah da addu'o'i na alkhairin duniya da lahira.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ki ɗora 'ya'yanki a wannan bigiran, domin shi ne za su tashi da hakan har zuwa girman su, saboda sun taso sun tarar a gidansu ana azzama waɗannan darare, ana girmama su, ana kuma raya su da ibadu da Allah da manzon shi suke so.
Na'am. Na'am. To malama, ina ganin amintunan mu na ƙarshe na shirin bai wuce minti 8 ko 9 suka rage mana ba. Ko za mu duba wasu daga cikin kurakurai da ake aikatawa a wannan wata mai albarka domin ya zamanto an nisance su a kwanakan da suka rage mana da kuma sauran rayuwa ma gabaki ɗaya.
To a malam, tunda muna magana ne akan ɓangaren mata, abu na farko da zan ja hankalin yan uwana mata akan shi a rayuwa bare a waɗannan kwanakin, ma'ana ya fi zamowa mai matuƙar muhimmanci, shine al'amarin sallah.
Na'am malama.
Malam, mata muna da wani lokaci sakaci akan abin da ya shafi tsayar da sallah. Ba wai sallar bace ba a yi, amma ba a yin ta yanda Allah subhanahu wata'ala yake so. Ba za a yi ta akan lokaci ba.
Malama, kina nufin ta farilla kenan? Sallar farilla kenan da Allah ya wajabta mana?
Sallar farilla, yawa, sallar farilla muke magana kafin ma a zo nafila.
Na'am.
Domin ai Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin alhadith al-qudsi, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in habba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Duk wani abu da zaki na ibada, to ya kasance cewa wajibi kika fara kulawa, iyakar kulawa tukunna kafin ki zo ki maganar nafila. Allah yana son ka kula da wajibin da ya dora maka.
Gaskiya ne.
Da haka ki yi ƙoƙari ki tsayar da sallar ki daidai yanda Allah yake so, yanda manzon sa yake so.
Na'am.
Kar ki kasance cikin waɗanda suke tozarta sallah, musamman a cikin waɗannan kwanukan, domin sallah ita ce ginshikin komai. Ranar gobe kiyama manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka bincika sallar bawa ta yi, to ana sa ran sauran al'amuran shi ma duk za su daidaita. Naka ki kula da salloli na wajibi, in an yi su ki tashi ki yi su akan lokaci, ki kula da wajibobinsu da mustahabbansu da sharaɗansu da kowane abubuwa wanda suke buƙata wanda zaki ƙawata a gurin Allah subhanahu wataala, to ki ƙoƙari ki fuskanta da shi a cikin wannan kwanuka, domin da haka ne a tsarin cewa azumin ki zai samu karbuwa, saboda kin fara sauke wajibi na sallah tukunna kafin azumin.
Gaskiya ne.
Sannan kuma idan da dama kai kwalliya masalla aka yi, aka ba da damar ta cewa yanda Allah da manzon su suke so, yanda shari'a ta umarni, to sai kuma ki ƙara mata kwalliya, ki ƙara ƙawata ta da abin da ya shafi nafilfili, sunanin rawatib, sallar walha, sallar shafa'i da wuturi da sauran salloli wanda suka inganta daga manzo sallallahu alaihi wasallam, musamman sallar walha, musamman sallar walha wadda aka manzo sallallahu alaihi wasallam ya mata taki da cewa sallar masu yawan tuba.
Na'am.
Da haka mata mu yi ƙoƙari mu kula da salloli, raka'atan fajr, walha da sauran salloli na nafiloli a waɗannan kwanuka.
Na'am.
Kuskure ne mu bayya sallah da hujjar muna azumi, ko ni na gaji, ko ina kicin ina girki, ko bacci ya ɗauke ki ce ke bari ki huta, wata ta bar sallah azhar sai duk da la'asar ta hada ta yi, ko makamancin, ko a sha ruwa a zauna a ta cin abinci a ita wannan har sai isha'i ta kawo jiki sannan a tashi a yi sallah. Ga wannan duk yana daga cikin alamu ne da suke nuna cewa anya ko azumin nan naki akwai gyara a cikin shi.
Na'am.
Na haka cikin ƙarin kurakurai da ya kamata a ce yan uwa mata sun yi ƙoƙari sun kula da shi a cikin waɗannan kwanuka shine rashin ba ma wa janibi ko ɓangare na addu'a muhimmanci.
Na'am.
Wannan kwanuka kwanuka ne masu daraja, ko mun sani cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa akwai lokuta wanda suke masu tsada wanda suke ake sa ran bawa mumini idan yi addu'a waɗannan lokutan za su kasance addu'o'i ne karɓaɓɓu. A cikin su akwai yayin shan ruwa, yayin da mai azumi, addu'ar mai azumi ma dai umuman aka ce karɓaɓɓiya ce. Sannan kuma idan ya kasance mutum yana ma'ana lokacin fitar, lokacin shan ruwa, ana so mutum ya yi addu'a nan, dan nan ma ana sa ran cewa addu'ar mutum karɓaɓɓiya ce. To bilhaka sai ka ga mata kwata-kwata ba ma ba waɗannan ɓangarorin muhimmanci, a zauna in an sha ruwa ana ta hira, ana ta ciye-ciye, ana ta ba, ko lokacin annuzulul ilahi, ma'ana lokacin nan da manzo ya ba mu labarin cewa manzo Allah subhanahu wata'ala yana sakkowa zuwan saman duniya, yana neman ina mai neman yafiya a yafe mishi, ina mai neman gafara a gafarta mishi, ina mai wata buƙata a yi mishi, ina mai kaza.
Na'am. Lokacin sulusun dare na ƙarshe kenan.
Mu lokacin muna bacci shine kamar lokacin da muke magana na qiyamul layl ɗazu.
Na'am.
Kar ki tozarta wannan lokacin, lallai lallai ki samu ki yi ƙoƙari ki tashi a irin waɗannan lokutan, ki kar ki tozarta irin wannan lokacin. Sannan abin da ya shafi ɓangaren sadaka, yan uwa mata mu mayar da hankali matuƙar mayarwa akan abin da ya shafi ɓangaren sadaka.
Na'am. Na'am.
Sannan mu yi ƙoƙari mu nusar da mazajen mu, abokan zaman mu wurin aikata alkhairi, domin addalu ala alkhairi ka fa'ilihi.
Na'am.
Sannan abu na ƙarshe, kusan ina kamar lokacin ya karato, abu mai matuƙar muhimmanci shine kula da lokaci.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kar ki tozarta lokacin ki, kar ki zamanto ba ki da tsari, ta ci barkatai, ki kwanta bacci, ki tashi, ki zauna a nan, ki tashi yinin a haka da hujja cewa azumi zafi, azumi da wahala, azumi kaza. Musamman yanzu waɗannan azumin da muke na banan nan a cikin lokaci da kusan za a ce ana cikin yanayi na zafi a mafiya galibin garuruwan mu. A ta magana a ta nita ana ta nanatawa wahala azumi kaza, babu kyau, bayi da amfani.
Na'am.
Ana cikin bautar Allah kuma a riƙa yawan tabajjur, ma'ana a riƙa nuna kosawa da gajiyawa. Allah muke neman ya gashi, muke neman dacewa shi. Da haka kuskure ne a fiye yawaita waɗannan kalmomi, domin hakan yana nuna kamar bawa ya kosa ne da yanayin da yake ciki ne bautar Allah.
Na'am. Gaskiya ne. A malama, da kika yi maganar ciyarwa a cikin abin da 'yan uwa mata suke da ɗan sakaci a kai, sai yake cewa idan ma mace ba ta da abin da za ta ciyar, to ta ƙarfafa gwiwar mai gidanta akan ciyarwa, kamar wani aikin lada kike son kice shi ma yar uwa mace take yi in ta yi haka.
Na, na. Sosai sosai.
Ai kamar idan ban yi kuskure ba, kamar akwai wani nasi da yake nuna cewa mace idan ta ciyar daga abin da yake na mai gidanta ba tare da israfi ba, ma ita bisa adalci, to ita ma tana da lada kamar yadda shi ma yana da ladan wannan ciyarwa da aka yi.
Na'am. Gaskiya ne.
Musamman an nemi izinin shi, dan almajirai suna yawo, mabukata irin wannan hali na tsanani da ake ciki, ko da ba a da wadata da za a ce an ɗauki ɗanyen abinci mai yawa an bayar, to ɗan abin da aka dafa galibi ka san malam yawan yin abincin shan ruwa ma lokaci zaka ga ana yin shi in dai ba mace tana da taka tsantsan iyaka ba, zaka ga ka kan ɗan zama wani lokaci ya haura buƙatar cikin gida.
Na'am. Gaskiya ne.
To sai ya zamanto an nemi izinin mai gida, za a ɗan iya ɗaukan ɗan almajiri yaro guda ɗaya haka da za a duka ɗan bashi ɗan abin shan ruwa, ko in yi bara a ɗan bashi.
Na'am.
Don da wannan subhanallah ana ganin shi kamar ba wani abu ba ne ba mai yawa, amma gwargwadon ikhlasin da aka yi gurin yin wannan abin da ɗayan ta niyya da aka yi da neman yadda Allah, gwargwadon yin da Allah zai sa wannan abin albarka ya karɓa ya rubanya, domin wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana rubanyawa ga wanda ya so. Da haka kar a raina abin da za a yi na alkhairi.
Na'am.
Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Tsagin dabino a mutumin da yake jin aka ba wa mutum barin dabino, malam ne zai tare ni?
Na'am.
Amma manzo ya buga mana misali da wannan saboda mu san cewa duk kankantan abin da za mu fa na alkhairi, in dai mun yi shi domin Allah, mun yi shi domin neman yadda Allah, to Allah zai karɓa mana, kuma wannan abin ana sa ran cewa zai zamanto ya ƙara kange mu ko ya ƙara nisanta mu da wuta ranar gobe kiyama. Allah ya kiyashe
Gaskiya. Amin amin. To malama, kusan a nan za mu muke godiya mana ita tabarmar shirin, idan Allah ya kadarta haɗo mu a shiri na gaba insha Allah.
mu.